Malam, dama nake ce maka, gaya maka abin arziki da yaro ya mana, yaro ya cika gida da kayan abinci.
Wani yaro?
To wani yaro muke da shi a gidan nan, malam, da ya wuce Nasir?
To amma da ya cika gida da kayan abinci, kamata ya a ce ba gaya min kike ba. Ga kayan nan wane ne ya kawo. Yanzu kawai labari kike ban.
Ai kai ka jira naka kenan. An kawo kayan nan baka nan. An je an aje su a muhallinsu, yanzu kuma ake gaya maka abin alkhairi. Ko kuma sai an sake ɗauko su an zo an jere maka a gaba.
To haka dai ya kamata, da kamata ya a ce mun ga su. Amma ba kamata ya a ce mun wai an kawo kawai ba.
A dai addu'a dai Allah ya albarka.
To Allah ya masa albarka.
Amin, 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 amin.
Allah.
Amai. I ba shakka. Ai da ma ribar yawo da gantalin tsiya kenan. Ba kya gidan goje, ba kya na ƙaura. Ba kya gidan gwauro, in shagon gwauro, ba kya na tuzuru. Wannan yawa yawan tsiyar taki, idan na yi magana a ce ba haka ba, to ga abin da kika ɗauko. Dan ba dalilin da zai sa yarinya mace ta kama amai idan ba ciki ta je ta ɗauko ba. Shikenan mun shiga uku. Mun shiga uku, malam. Abin magana ya same mu.
Wai shin ke me yasa ne ke kullun zuciyarki ba alheri? Duk kullun zaki furta magana ke dai sai kin faɗi ba alheri ba.
Yanzu shikenan malam, wai kai dimin da'imin ban isa in faɗi magana ba, sharri ne mata? Ga gaskiya kana kallo zahirance, ga yarinya tana amai kuma ita bata musa ba, shine kai kake nema ka musa mata?
Na musa. Ke likita ce?
Yanzu shikenan wannan magana shikenan sharri ne, ba alkhairi ba ne. To faɗar gaskiya ma wato ta zama matsala. Ni shikenan kullum dai ni ba abin da zan yi in fita. Ba abin da zan yi in fita, duk abin da zan yi malam sai ka ce ban yi daidai ba. Yau qala Allahu qala Rasulu aikin kenan. To ni dai inda na gode wa Allah, Allah na kowa ne kuma ba shi da abokin shawara bare ka je ka ba shi shawara ga yadda kake so a yi da ni. Ai banza ba ta kai zomo kasuwa. Amma ka yi shiru.